نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Asabar wanda ya dace da 19 ne ga watan Jumadal Ula shekara ta 1426 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, yau kuma 25 ga watan 6 shekara ta 2005 miladiya. Dan ci gaba da karatun littafin mu mai albarka Riyadus Salihin, wannan kuma shine darasi na 74. Za mu tashi babul ithari wal muwasati. Babul ithari wal muwasati, babin da yake magana akan al-ithar, fifita wani da abin da kake da buƙata a kansa, wal muwasati da kuma kyakkyawar mu'amala shine muwasati, ko kuma sada zumuntaka ko kuma kyautata dangantaka shine muwasati, kyautata dangantaka tsakaninka da mutane. قال الله تعالى: ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. وقال تعالى: ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا، إلى آخر الآيات. Ubangiji ta'ala ce wa yu'thiruna ala anfusihim, wato suna fifita wasu akan kansu, walau kana fihim khasasa, ko da suna da buƙata a cikin wannan abin da suka fifita wannan akan shi. Wato wannan na cikin jerin halaye na al'ansar, wato sahabbai na mutanen Madina, da Ubangiji ta'ala siffanta su da cewa wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wa la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Ubangiji ya ce wallazina tabawwa'u ad-dara wal iman, waɗannan da suka zauni gida na Madina, wal imana kuma suka ƙudurci imani a cikin zukatansu, imani na gari, imani tabbatacce, yuhibbuna man hajara ilai, suna ƙaunar dukkan wanda ya hijira ya zo garinsu, matuƙar imani ya kawo shi garinsu to suna san shi, suna kuma nuna masa ƙauna. Wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, ba sa samun wata buƙata a cikin zukatansu dangane da abin da aka baiwa 'yan uwansu muhajirai. Duk wani abu da Allah baiwa wani muhajiri na falala ko na ilimi ko na dukiya, su mutanen Madina ba su da kyashi a cikin zuciyarsu. Ba sa cewa yau muna 'yan gari ga wani bako ya zo ya samu ɗaukaka ko fifiko a kanmu, ko Ubangiji ya ba shi wata falalar da mu bai ba mu ba, ba su da wannan. Wa yu'thiruna ala anfusihim, kuma suna fifita 'yan uwansu din na Makka muhajirai akan wani abin da yake mallakar su, sai su fifita su da shi akan kawunan su. Wato idan mutumin Madina yana da wani ya gwammace ya baiwa wani muhajiri ya amfana da shi sama da shi ya amfana da shi akan karan kansa. Shine wa yu'thiruna ala anfusihim. A taƙaice dai wannan shine ithari, fifita wani da buƙata. Walau kana bihim khasasa, ko da ko suna da buƙata akan wannan abu. Wa qala ta'ala, Ubangiji ta'ala ya faɗa yana mai lissafa halayen musulmi na gari cewa wa yut'imuna at'ama ala hubbi, suna ciyar da abinci a bisa ga bukatarsa. Wato sukan bayar da abinci a kan su ma suna da buƙata a kan shi, amma sai su ciyar da shi gawa miskinan wa yatiman wa asira. Suna ciyar da shi ga miskini, suna ciyar da shi ga maraya, suna ciyar da shi ga fursunan yaƙi, shine asir. Wato waɗannan wujuhul birri kenan, ko ɓangarori daga cikin ɓangarori da ake so mutum ya ciyar da abinci gare su. Miskini mutumin da baya da wato talaka wanda yake cikin talauci. Maraya kuma kowa ya san wane ne maraya, shine dukkan mutumin da ya yi rashin uba tun kafin ya kai ga balaga. Sannan kuma sai asir wanda yake mabukaci ne, shi ma fursunan yaƙi. To a nan malamai suke cewa wannan ciyarwar da ake magana a nan ciyarwa ce ta nafila ba ta wajibi ba, domin inda ciyarwar wajibi ce ba za a yi maganan asir ba, don shi asir fursunan yaƙi ya iya wa musulmi ne, ya iya wa kafiri ne, bari ma kasancewarsa kafiri shi ya fi rinjaye sama da tsammanin kasancewarsa musulmi. Kuma Allah ya yi magana a ciyar da shi, sai wanda ya nuna idan mutum zai ciyarwa ta nafila Yana iya ciyar da wanda ba musulmi ba, ba Yahude ko Kirista ko ba ma guje, in buƙata ta kama shi na abinci ko sutura, mutum na iya ciyar da shi, kuma yana da lada a wajen Allah. Kuma lokacin da mutum zai ciyar da abin, ya zanto yana da buƙatar shi, ba abin da kai ma baka da buƙatar sa ba. Shine ma'anar wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi, akan suna son abincin za su bayar, ba wai ba sa so ba. Dan lokacin da baka son abu, kai ma ya zama kaya a wajenka, kuma baka bayar ba za ka jefar ne a bola. To a wannan lokacin baya da kima, baya da daraja sosai idan kai sadaka da shi. An fi son kai sadaka da abin da kai ma kana son shi, kana sha'awar shi. Ila akhir al-ayati, zuwa ƙarshen waɗannan ayoyi. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu قال جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم فقال إني مجهود، فأرسل إلى بعض نسائه فقالت والذي بعثك بالحق ما عندي إلا ماء. ثم أرسل إلى أخرى فقالت مثل ذلك، حتى قلنا كلهن مثل ذلك: لا والذي بعثك بالحق ما عندي إلا ماء. فقال النبي صلى الله عليه وسلم من يضيف هذا الليلة؟ فقال رجل من الأنصار أنا يا رسول الله. فانطلق به إلى رحله فقال لامرأته أكرمي ضيف رسول الله صلى الله عليه وسلم. وفي رواية قال لامرأته هل عندك شيء؟ فقالت لا إلا قوت صبياني. قال فعلليهم بشيء، وإذا أرادوا العشاء فنوميهم، وإذا دخل ضيفنا فأطفئ السراج وأريه أنا نأكل، فإذا أهوى ليأكل فقومي إلى السراج حتى تطفئيه. قال فقعدوا وأكل الضيف وباتا طاويين. فلما أصبح غدا على النبي صلى الله عليه وآله وسلم فقال لقد عجب الله من صنيعكما بضيفكما الليلة. متفق عليه. An karɓo hadisi daga Abu Huraira, Allah shi kare ta a gare shi. Yace ja'a rajulun ila nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wani mutum ya zo wajen annabi, tsira da amincin tabbata gare shi. Yace inni majhudun, ni kam ina cikin wahala, bi ma'ana asabani al-jahadu. Al-jahadu a cikin harshen Larabci shine al-mashaqqa, wahala. Idan aka ce rajulun majhud, mutumin da wahala ta kan masa, ga alama matafiyi ne kenan. Matafiyi lokacin da ya zo gari zai zo galibi a cikin yunwa da kishirwa da kuma gajiya. Da haka sai ce ni majhudun, wato yana so ya ce ya ɗora nauyinsa ga manzo sallallahu alaihi wasallam a matsayinsa na bako. Fa arsala ila ba'd nisa'ihi, sai manzon Allah ya aika zuwa wani sashi na matansa, ya ce a je a tambayo shin akwai wani abu a gidan. Fa qalat, sai ita matar ta ce wallazi ba'asaka bil haqqi ma indi illa ma, na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya ba ni da komai a gidana sai ruwa. Summa arsala ila ukhra, manzo Allah sai ya tura wajen wata daga cikin matan. Fa qalat misla zalika, ita ma ta faɗi kwatankwacin haka. Hatta kulluhunna mithla zalik, har dukkanin su matansa ɗaya bayan ɗaya kowace sai da ta faɗi kwatankwacin wannan magana. La wallazi ba a saka bil haqqi ma indi illa ma, ba komai a wajen, ina rantsuwa da wanda ya turo ka da gaskiya babu komai a gidana sai ruwa. Kowace ɗaya haka ta ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To me zai faru? Faqala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sai da mutum Allah tabbata gare shi ya ce man yudayyifu hadha al-lailata rahimahullah, wa zai karɓi bakuncin wannan a yau, Allah ya ji kansa, Allah ya yi masa rahama. Ma'ana a samu wani cikin ku ya ɗauki nauyi na ya karɓi wannan bakon dare ɗaya zuwa gobe, Ubangiji ta'ala zai masa rahama, zai ji kansa.
Fa qala rajulun min al-ansar ana ya rasulullah. Sai wani mutum cikin mutanen Madina ya ce gani ya manzon Allah. Fantalaqa bihi ila rahli, sai ya tafi da shi gidansa. Lafazin ar-rahal na nufin gida, kamar yadda lafazin ar-rahal kuma yana ɗaukar ma'anar wato sirdi na raƙumi. Fa qala limra'atihi, sai ya ce da matarsa, akrimi dhayfa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ki girmama bakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana ki tanadi abin da ya sauƙaƙa na abinci da abin sha wanda za a bashi. Wa fi riwayatin qala limra'atihi, aw ta riwaya cewa ya da matarsa, hal indaki shay'un, shin akwai wani abu kuwa wurinki? Fa qala, sai ta ce la, babu, illa ko ta subiyani, sai abincin yara. Ni da kai mu ma ba wani abinci yau, akwai dai wanda yara za su ci, mu ma hakura da mu. To gashi kuma ya zo da bako. To me zai faru? Fa qala, sai ya ce, sai shi wannan miji ya ce da matarsa, fa'allilihim bi shay, su yaran ki lallashe su da wani abu, ma'ana shagaltar da su, ki ba su ko dai wani kayan wasa suna yi ta yadda ba za su buƙaci abinci ba da wuri. An gane ko? Shine fa'allilihim bi shay. Wa idza aradu al-asha'a fanawwimihim, idan sun buƙaci abinci lokacin isha'i, abincin dare, fanawwimihim, yi masa dabara su yi bacci da wuri. Wa idza dakhala dhayfuna, idan bakon namu ya shigo, fa atfi istiraja, sai ki kashe fitilun gidan, wa arihi anna na'kul, sai ki nuna masa kamar muna cin abinci ne, da haka aka kashe fitilan, kamar ke kina can da wani kwano a gaban ki kamar abinci kike ci, ni kuma zan zo da shi cikin duhu, tunda wani baya ganin kowa, kawai kowa dai lalaba yake ji bakin kwano ya sa ya ɗauka cewa tare muke ci ko ba ci muke tare ba. Saboda kaga ba ko ba zai ji daɗi bai ka ɗauko ka kawo masa gaba ɗaya ka ce da gidan babu abinci, wannan kaɗai rage kai ma baka kawo maka. Idan ka haka ba ka karrama shi ba, dan zai ji kunya. Amma idan ka nuna akwai, to kaga sai ya sake shi ya ci wannan abinci. Wa arihi anna na'kulu fa idza ahwa li ya'kula, idan kin ga ya yana ƙoƙarin tsugunawa ko zama domin ya ci abincin, fa qumi zuwa ga fitilan hatta tutbi ki kashe gaba ɗaya. Qala, ya ce fa qa'adu, suka zauna, wa akala dhayfu, bako da ya ci abinci shi kadai, wa ba ta fawiyaini, mijin da mata suka waye gari cikin su ba komai, shine fawiyaini, suna masu haƙuri, sun daure cikin su ba komai. Falamma asbaha, yayin da aka waye gari, gada ala nabi sallallahu alaihi wasallam, sai wannan magidanci ya samu ko wajen manzon Allah. Fa qala, sai annabi ce, laqad ajiba Allahu min sani'ikuma bi dhayfikuma al-layla, Ubangiji yayi mamakin abin da kuka yi wa bakon ku jiya da daddare. Ko Ubangiji ya wato domin ajab na ɗaukar ma'anar mamaki, sannan na ɗaukar ma'anar burgewa, mutumin da aka yaba aka burge shi ko aka ba shi sha'awa. Ma'ana dai Ubangiji subhanahu wata'ala ya ƙayatar da shi abin da kuka yi, ya faranta wa Allah rai abin da kuka yi. Ma'ana Ubangiji ta'ala ya ji daɗin abin da kuka yi, wato kai da matarka game da bakon da na tura mu. Wannan hadisi muttafaqun alaihi. Ina jin mahallin shahid a cikin wannan hadisin na zahiri cewa dai wannan shine gaya na Isa, domin Isa ne shine ka fifita wani da buƙatar kanka. Shi da matarsa da suna da buƙatar abinci, banda su ma ga yara ma suna da buƙatar abinci, amma da suka haƙura suka fifita wancan bako da ya zo. Wa anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ta'amul ithnaini kafi thalatha wa ta'amul thalatha kafi al-arba'a, muttafaqun alayhi. Wani hadisi shi ma an karbo daga Abu Hurairah, Allah shi kare da gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce abincin mutum biyu yana iya wadatar uku, abincin mutum uku yana iya gamsar da mutum huɗu. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito shi. Wato abin da wannan ke nunawa, wato Allah madaukakin sarki na sa albarka akan abinci yayin da mutane suka taru a kansa, sama da a ce ka ci kai kaɗai. Domin abincin da mutum biyu za su ci, a zuba wannan shi kaɗai ya cinye ya koshi, a zuba wannan nan shi kaɗai ya cinye ya koshi, inda za a haɗa abin guda biyu a kawo mutum uku su ci tare, to zai wadatar da su. Haka abin da za a ba mutum uku kowa ɗaiɗai, inda za a haɗa plate ɗin uku uku a wuri guda, mutum huɗu su zo, to kuma zai ishe su. Saboda idan an sa hannu ana ci tare, Ubangiji ta Allah na sanya albarka a ciki. Idan mutum ya ci shi kadai ba haramun ne ba, amma inda za a ci tare to ya fi albarka. Ko kai da mutanen gidanka ne kuwa, ko kai da matarka, ko kai da yaranka, don kuka saba cin abinci tare. To sai dai menene ke ɗaukar ma'anar cin abinci tare? Don zai iya yiwuwa mu zo mu ci abinci tare, amma a zamanance, me a zamanance? Kowa da plate ɗin shi a gaban shi, ko ba haka ba, da mazubansa da cokalinsa, wancan ma da mazubansa da cokalinsa. Wannan ba tare muka ci ba, a mun ci abinci a wuri ɗaya, amma ba tare muka ci ba.
Ko kuma daga tukunya ɗaya.
Wuri daidai, mun ci abinci wuri ɗaya, wato kaga amma dai ba tare muka ci ba. Amma ci tare shine inda za a samu wani katon akwashi ko wani katon tire a zuba, to a zo a zagaye shi, kowa yana ci, to wannan shine an ci tare. To mutane ko yawanci waɗansu sai su daga ganin wannan ɗin kamar ko ba birnanci ba ne, ko ƙazanta ne, ko wani abu makamancin haka. Ba wata ƙazanta ciki, babu wani dan inda akwai ƙazanta a cikin manzon Allah ba zai ba. Manzon Allah ko yana cin abinci tare shi da sahabbansa. Anas dan Malik ya ce wani tela ya shirya abinci a gidan manzon Allah, a gidansa, ya ce ya gayyaci manzon Allah zai karrama shi, ya zo ya ci abinci a gidansa. Ya ce sai muka je gaba ɗaya. Da muka je aka zuba abincin a wani mazubi a tsakiya, muka zagaye shi. A cikin abincin akwai kabewa, irin ayayyanka ta an dafa ta ko a cikin taushe, kuma dai ga ta nan daidai ɗinta. Anas ya ce sai na rinka bibitar manzon Allah, yana bibitar duk inda kabewa take yana ɗauka yana ci. Yace ni ma daga nan duk inda na je aka gayyace ni abinci na ga kabewa sai na riƙa ɗauka ni ma ina ci. Muhallin shahidi a ciki kaga tare ake ci gaba ɗaya. To shi yasa idan ana ci tare a nan wurin gaba ɗaya, sai manzon Allah ya kawo ladabin cin abinci, shine ka ci daidai gaban ka. Manzon Allah ce ya bunai sammillah wa kul bi yaminika wa kul mimma yalika. Ya ambaci ladabban cin abinci guda uku a taƙaice. Abu na farko ya ce ka yi bismillah. Abu na biyu, wato ka ci da dama, kar ka ci da hagu. Sannan abu na uku, ka ci daidai gabanka. Ba a san kana bin gaban mutane, kana ɗauka a gaban mutane, saboda wannan shine kila din zai nuna kazanta ɗin. Duk da cewa waɗansu sun ce idan akwai waɗansu ɗaiɗaikun abubuwa da ake da buƙata wanda ɗauko shi za ka yi cancan ka kawo gaban ka don kai ma ka ci, babu laifi. Amma abincin duk iri ɗaya ne, ba wani bambanci. Mu ɗauka duk nama ne, ba wani bambanci, to ba wani buƙatar sai bakin sai hannunka ya yi yawo. Mu ɗauka duk shinkafa ce ba nama, ba buƙatar sai hannunka ya yi yawo a cikin akushi ko a cikin tire. Amma mu ɗauka a shinkafa ce da nama, kuma naman gashi a gida daga ne. To a lokacin nan dan ka ɗauki na gaban wani babu laifi. Suna kafa hujja da wannan hadisi na cewa manzon Allah ya rinka bibitar kabewa, haka Anas dan Malik ce. Ai kaga kabewa da ta gabansa da wanda ba ta gabansa ba, in ya gani sai ya ɗauko, ya ce ni ma sai na rinka yin haka. To wannan shine mahallin shahid din. Amma idan abinci iri ɗaya ne, ba buƙatar sai ka bi gaban mutane. Sannan kuma idan abin ƙwaya ƙwaya ne, nama ne kuma yanka yanka, to a nan gurin manzon Allah ya nuna duk lokacin da ake cin abu wanda yake ƙwaya ƙwaya ko kuma za a iya kida ya shi kuma kuna da yawa, to ka daina ɗaukan bibiyu, daidai yake ɗauka. Kamar dabino daidai za ka riƙa ɗauka, wani mangwaro ko lemo daidai za ka ɗauka, yan ɗan wake kuma daidai za ka riƙa ɗauka, saboda kar mutum ya yi zari ya cuci yan uwansa. Duk wanda ladabi ne na zaman tare cikin addinin musulunci, kun ga akwai ban sha'awa matuƙa ƙwarai da gaske. Yanzu wani ba zai tsammanin cewa dokokin da Allah ya saukarwa manzon Allah sun shiga wannan ɓangaren, amma ɓangare wanda yake cikin loko da yawa, dokokin da Allah ya saukarwa manzon Allah sun shiga ciki, sun yi bayanin yadda za a yi. Wannan ke nuna ingancin wato rayuwa ƙarƙashin dokokin Allah, ƙarƙashin wato koyarwa ta addinin musulunci. Allah mana gaman katar. وفي رواية لمسلم عن جابر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: طعام الواحد يكفي الاثنين، وطعام الاثنين يكفي الأربعة، Wa ta'amul arba'ati yakfi thamaniya. A wata riwaya a cikin Sahih Muslim daga Jabir dan Abdullahi, Allah shi kare da gare shi, ya ce manzon Allah ya ce abincin mutum biyu zai, abincin mutum ɗaya zai ishi biyu, abincin biyu zai ishi huɗu, abincin mutum huɗu kuma zai isa mutum takwas. Haka manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya bayyana. Daga wannan hadisi abin da yake cewa idan adadin mutane suka karu, to ana ƙara sa ran samun albarka a cikin abinci. Ko musamman wannan ɗin albarkar za ta tabbata idan mun kiyaye sunnoni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ladubba da manzon Allah ya koyar da mutane, tun daga wanke hannu kafin a sha abinci, da yin bismillah, da ci da hannun dama, da cin na gabanka, sannan kuma da idan ka zo cin abincin raba ciki gida uku. Kaga wannan ko shakka babu albarka da amma wani yana so sai ya ba bakin to ga albarka za ta rabu kenan. Amma idan kowa ya yi iltizami da waɗannan adab wanda shari'ar musulunci ta koyar, to za a samu albarka din tana haɓaka duk lokacin da ya zanto ana ƙoƙarin tabbatar da waɗansu adab daga cikin ladubba wanda shari'ar musulunci ta koyar. Ina fata mun fahimta. وعن ابي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: بينما نحن في سفر مع النبي صلى الله عليه واله وسلم اذ جاء رجل على راحلة له فجعل يصرف بصره يمينا وشمالا، فقال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم: من كان معه فضل ظهر فليعد به على من لا ظهر له، ومن كان له فضل من زاد فليعد به على من لا زاد له. فذكر من أصناف المال ما ذكر حتى رأينا أنه لا حق لأحد منا في فضل. رواه مسلم. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah shi kare da gare shi. Yace bainama nahnu fi safarin ma annabi sallallahu alaihi wasallam, yayin da muke cikin wata tafiya tare da annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Iz ja'ahu rajulun, kawai sai ga wani mutum ya zo wajen annabi, ala rahilatin lahu, kan wata dabbar sa yana haye da ita. Akan ce rahila kan dabbar hawa, musamman in ya zanto raƙumi, mace ko namiji, namijin raƙumi ko ta macen raƙumi, da ana iya kiransu da suna rahila. Faja'ala yasrifu basarahu yaminan wa shimalan, mutumin na zuwa sai ya rinka juyar da idansa dama hagu kamar yana neman wani, ya juya nan ya kalli dama, ya juya nan ya kalli hagu. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah ya ce: man kana ma'ahu fadlu dhahrin, duk wanda ya kasance yana da ƙari ko rara na dabbar hawa, falya'ud bihi ala man la zahara lahu, to ya bayar ga wanda baya da dabba din. Wa man kana lahu fadlun min zadin, duk wanda ya kasance yana da rara na abinci, falya'ud bihi ala man la zada lahu, to ya bayar da shi ga wanda baya da abincin. Fa zakara min asnafil mali, manzo Allah ya rinka kidaya nau'ika na dukiya, wanda yake da falalar kaza ya bayar da kaza, wanda yake da rarar kaza ya bayar da wanda baya da shi. Hatta ra'ayna annahu la haqqa li ahadin minna fi fadlin, har sai da muka riƙa fahimtar cewa ashe ɗaya daga cikin mu baya da haƙƙi ya riƙe wata rara na wani abin da yake da shi, matuƙar akwai ɗan uwansa musulmi wanda baya da wannan abu.
Na'am.
Lafazin zahar abin da yake nufi abin hawa, don an samuwa dukkan wani abin hawa zahar dan gadon bayansa ake hawa. Litastawu ala zuhurihi thumma tadhkuru ni'mata rabbikum idza stawaytum alayhi wa taqulu subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin. Sai wanda yake da rara na mashin to sai hakura da ɗaya, sai bayar da sauran wanda baya da shi. Wanda yake da rarar motoci sai bayar da wanda baya da shi. Wanda yake da rarar keke, wanda yake da rarar abinci sai ya bayar, ya dan ɗauka cikin abin da yake da shi na rarar abinci ya sanwa wanda baya da shi. Dan sai da ce ya lissafa nau'ikan dukiya kaza kaza wanda ba zai iya lissafawa ba gaba ɗaya. Ya ce har sai da mu sahabbai muka fahimci ashe baya yiwuwa wani baya da haƙƙi ya riƙe raran abu matuƙar a cikin yan uwansa musulmi akwai wanda baya da wannan abu yana da buƙatar sa. Wannan hadisi shi yana nuna muwasaci, Dama na ce muwasati shine mai kyautata hulɗa tsakaninka da mutane, kyautata alaƙa, tausayawa mutane, dai yana cikin muwasati. Kana da tufafi wadatattu, ka ga wani ɗan uwanka musulmi na da fama da ƙarancin tufafi, to sai ka bashi waɗansu daga cikin naka. Ba ce wai kar ka riƙe komai ba, amma ka ɗauki wani abu cikin rara ɗin ka bayar. Set biyu ne ka bayar, set uku ne ka bayar, matuƙar muna yin wannan kyautuka ɗin cikin tufafin da muke sha'awar sawa, waɗanda ba sai sun riga sun mutu sun lalace ba. Sannan a wanke a mutunce ka ɗauka ka ba mutum, za ka sanya farin ciki a cikin zuciyarsa, za ka kawar da wani bakin ciki ko da na minti 10 ne ko minti 30. To manzo Allah kuwa ce duk wanda ya kawar da bakin ciki a zuciyar wani mummuni daga cikin bakin cikin duniya, shi Allah zai kawar masa bakin ciki daga cikin bakin cikin ranar tashin kiyama. Ka kuwa yanzu yau duk wanda ka ba ranar abinci, kana da abinci a gidanka, sai ka ba wani kwano 5 na shinkafa, kwano 10 na masara, kwano 10 na gero, kwano 2 na sukari, zai ji daɗi matuƙa ƙwarai da gaske. Ka duba yanzu yadda ake kulla suga ana sayarwa mutane. Ka duba yanzu ba magana wai an kawo gero an ce a'a kar wanda ya sai sama da kwano 5. Talakawa suke sayo na mai kuɗin kwano 2 ma ba kwano 5 ba.
Allah.
Kuɗin kwano 2 ma babu a hannun mutane. Doka ta ce kar a sayarwa kowa sama da kwano 5, yau ba ma mai kuɗin kwano 2. Kaga ana zuwa ana sayo masara a cikin gwangwanin madara, ana cewa gwangwani 2 ko gwangwani 3. Ana sayo wake a cikin gwangwanin madara gwangwani 2 ko 3. Ai ba karamar musifa ake ciki. To a cikin wannan halin da muke ciki babu abin da za ka yi ka samu lada sama da ka bayar da sadakar abinci.
Ƙwarai.
Ka bayar da sadakar abinci. Ka sayo buhun masara, ka sayo buhun gero, ka sayi na suga. Duka waɗannan ababai ga wanda Allah bai wadata magana sai ta naira 20,000, 20,000 da ɗan wani abu. Idan ka so waɗannan ababai ka zo ka kasafta waɗanda ka ga za ka iya baiwa cikin waɗanda kake ganin a tagayyare, a wahalce, kuma ka ba su cikin mutunci. Ba wai ka sa su yi layi ba, a'a ka kai musu gidajensu, ka sa a kai musu, kuma a kai bayan almuru ba da rana ba, kar ka musu fallasa ko bayan sallan asubahi a wani lokaci da wani ba zai sani ba. Allah ne kaɗai ya san farin cikin da zaka shigar a cikin gidaje da dama idan da zaka yi wannan. To wannan shine haƙiƙanin muwasati. Haƙiƙanin muwasati, in dai zuciyar mu za ta iya ƙarfin hali ta yi wannan, buhun dawa, buhun gero, buhun masara, buhun shinkafa, buhun siga, a'a sabulun wanki, sabulun wanka, mu yi wannan ƙarfin halin kuma ba tare da mutane sun sani ba, to wallahi ba ƙaramin lada mutum zai samu ba.
Na'am.
Ɗaya daga cikin jikokin manzon Allah, Hassan ko Husaini, talakawa sun ji takaicin mutuwarsa lokacin da ya mutu. Lokacin da yana da rai ba su san kimarsa ba sai bayan ya mutu. Sai bayan ya dan talaka yana zaune cikin dare sai ga wani ya zo cikin duhun dare, ya sa rawani ya rufe fuskarsa, ya ajiye masa buhun alkama, ya kawo masa fulawa, ya kawo masa wannan kayan abinci, ya kawo dabino, ba san kowaye ba. Sai bayan ya mutu an je lokacin da za a yi masa wanka, aka riga ganin tabo a nan gadon bayansa na ɗaukan kaya, buhunan abincin da yake bayarwa sadaka shi ke ɗauka a gadon bayansa cikin duhun dare ya bai wa talakawa ba sani. Ba a gane waye ke yi ba sai da ya mutu a ga an daina, sai aka ce to ashe dama shi ne yake yi. Sai da masu wanka suka zo suka ga wannan kantar akan allon kafaɗarsa daga nan ko kuma daidai gindin wuyarsa. Jikan manzon Allah ne. Ya akwai wanda ya samu garanti din aljanna, ai ya samu tun daga duniya. Tunda da Hassan da Hussein su ne shugabannin samari a gidan aljanna. Amma ka duba irin muwasa da suka riƙa yi. Saboda haka yayan uwa, mu yi ƙoƙarin darasa imani da tausayi a cikin zukatanmu, mu jaddada imani, mu yi wa kanmu washi na imani da ayyukan alkhairi, musamman dai a cikin wannan kunci da halin kakani kayi da ake ciki da mawahalciyar rayuwa da ake ciki. Wannan shine ribar karatu. Idan ka karanta hadisin manzon Allah, ka yi ƙoƙarin aiwatarwa, ka dabbaka ko yaya. وعن أبي موسى رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن الأشعريين هكذا كنا كيف لوني. وعن سهل بن سعد رضي الله عنه قال: جاءت امرأة إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم ببردة، فقال سهل للقوم: أتدرون ما البردة؟ فقال القوم: هي شملة. فقال سهل: هي شملة منسوجة فيها حاشيتها. فقالت: يا رسول الله، أكسوك هذه؟ فأخذها النبي صلى الله عليه وآله وسلم محتاجا إليها، Falabisa fara'aha alaihi rajulun min as-sahaba faqala ya rasulullah ma ahsana hadhihi faksuniha. Faqala na'am. Falamma qama an-nabiy sallallahu alaihi wasallam lamahu ashabuhu faqalu ما أحسنت حين رأيت النبي صلى الله عليه وسلم أخذها محتاجا إليها ثم سألته إياها وقد عرفت أنه لا يسأل شيئا فيمنعه، فقال رجوت بركتها حين لبسها النبي صلى الله عليه وسلم لعلي أكفن فيها. رواه البخاري. Wannan hadisi an karɓo shi daga Sahal ibn Sa'ad. Sahal ibn Sa'ad Allah shi kare da gare shi ce ja'at imra'atun ila nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wata mace ta zo wajen annabi tsira da aminci su tabbata gare shi bi burdatin, tana sanye da wani tufafi kai a hannunta. To me burda din? Fa qala Sahal lil qawmi. Lokacin da Jabir ya ce wata mace ta zo da burda a jikinta, sai ya tambayi su waɗanda suke sauraron shi, ya ce a tadruna mal burda, kun san me ake kira burda? Fa qala al qawmu, sai su waɗanda aka tambaya din suka ce hiya shamlatun. Fa qala Sahal, sai suka ce eh mun san burda ita ce shamla, wato tufafi ne wanda Laraba suke sa a ba wai riga ce mai wuya ba, zani ne mai kusurwa guda huɗu yana da gezarsa. Sai mutum bayan ya sa riga ko kuma ba riga a cikinsa sai ya fashi a kan kafaɗarsa, ya sa ɗayan nan gefen ɗayan nan gefen da kuma geza a jikinsa. Tufafi ne mai kima a wajensu. Wani lokacin mutum zai sa riga sannan ya ɗora shi, wani lokacin babu riga a cikin sai shi. An gane ko? Amma dai babba ne, yana da girma ta yadda idan mutum ya rufa shi din zai zo har gwiwarsa ko ya sauka kasan gwiwarsa. To wannan shine shamla. Suka ce da shi ai ita ce shamla wannan dai burda din. Fa qala Sahal, Sahal ya ce hiya shamlatun mansujatun fiha hashiyatuha. Yace eh haka shamla ce wadda aka saka ta kuma akwai gezarta a jikinta. An gane ko? Fiha hashiyatuha, wato akwai geza na kewaye da ita. An gane ko? Fa qala ya rasulullah aksuka hadhihi. Da mutumin ya zo a sai faƙalar kai ta ce ita wannan mata ya rasulullah aksuka hadhihi, ya manzan Allah in baka wannan kai tufafi da ita wannan burda ɗin. Fa akhadha an-nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzan Allah ya karɓa muhtajan ilaiha, yana da buƙatar wannan tufafi dan ya kayatar da shi. Sahabbai sun fahimci haka a fuskar manzan Allah lokacin da ya karɓi tufafi, cewa tufafin annabi na buƙatuwa zuwa gare shi. Wannan sai nuna shi annabi na karɓar kyauta, amma sadaka ce baya karɓa ko ta farilla ko ta nafila, tunda an haramta wa Ahlul Bait cin sadaka, amma kyauta yana iya karɓa sallallahu alaihi wasallam. Falabisaha, sai manzo Allah ya sanya wannan tufafi. Fara'aha alaihi rajulun min as-sahaba, sai wani mutum cikin sahabbai ya ga tufafin tare da manzon Allah. Fa qala, sai ya ce ya rasulullahi ma ahsana hadhihi. Ka manzon Allah akwai abun mamakin kyawun tufafin nan, tufafin nan na da kyau matuƙa, shine ma ahsana hadhihi, yani a'ajabu min husniha, ina mamakin tufafin wannan, ina kyawun wannan tufafi. Faksuniha, ba ni mana in sa manzon Allah, ba ni in sa kai ka hakura. Fa qala na'am, sai manzon Allah ce to sallallahu alaihi wasallam. Falamma qama an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, yayin da annabi ya tashi dan ya shiga gida ya je ya shirya wannan tufafin ya sa wani ya kawo masa wannan din. Yayin da annabi ya tashi lamahu ashabu, sai sahabban manzon Allah suka zargi wannan sahabin da ya roki manzon Allah, suka yi ta zargin sa cewa bai kyauta ba. Fa qalu, suka ce ma ahsanta, baka kyauta ba. Hina ra'aita an-nabiy sallallahu alaihi wasallam akhadha muhtajan ilaiha, yayin da kaga manzon Allah ya karɓi wannan tufafi yana da buƙatar su, thumma sa'altahu iyyaha, sannan ka roke shi ya baka, wa qad arafta annahu la yus'alu shay'an fayamna'ahu, ka ko san ba a tambayar manzon Allah wani abu ya hana wannan abin, ba zai yiwu ba. Fa qala, sai wannan mutum zai kare kansa ya ce rajautu barakata, wallahi ba wai dai in ƙwace tufafin daga wajen manzon Allah ba ne, a'a fatan samun albarka ne. Hina labisa annabi sallallahu alaihi wasallam, Yayin da annabi ya sanya wannan rigar a jikinsa ko wannan tufafin, sai na so in karɓa ni ma in sa a jikina, dan wato inda ya taɓa jikin manzon Allah ne ma ya taɓa fatar ta, inda fatar manzon Allah ya taɓa ni ma in taɓa wannan wajen a jikina.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine rajautu barakata la'alli ukaffanu fiha, mai yiwa kuma a yi min likafani da ita. Yace wannan ita ce hujjata, amma ba wai so nake in kai manzon Allah makwara ba, tabarruki nake nema. To daga lokacin su kuma sai suka ƙyale shi, sai kowa ya ji to ai ko inda ta wannan ɓangaren ne shi ma kila da ya sani da dan kowa na neman albarka a cikin tattare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tunda idan yayi alwala kamar sa kashe kansu wajen kokowa akan ruwan alwala da manzon Allah ya amfani da shi. Idan aka yi masa aski kamar sa kashe juna wajen kowa ya kwaci sumar gashin kan manzo sallallahu alaihi wasallam. To balantana kuma riga wani ya ga cewa zai sa ta kuma kila ma yayi wasiya cewa ko da na zo mutuwa a yi min likafani da ita, a ce tufafin da ya taɓa fatar jikin manzon Allah a yi wa mutum likafani da shi. Kaga ba ƙaramin abu ba ne. Wato sai wannan ya nuna ana yin tabarruki da athar na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin rayuwarsa. Ana tabarruki da rigarsa, ana tabarruki da gashin kansa, ana tabarruki da ruwan alwalarsa, ana tabarruki da ababai da dama da suka shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato a nemi albarkar abin.
Na'am.
Amma wanda ba manzon Allah ba kuma ba za a yi tabarruki da shi ba. Dan shi manzon Allah mutahaqqiqul baraka ne, albarkarsa tabbatacciya ce 100%. To idan ka zo kuma yau ka nuna wani ka ce shi ma wani mai albarka ne, to ka ba ka da tabbas, tsammani kake. Wa ya sani ko ni ne mai albarkar ba shi ba, ko kai ne ba ni ba, ko wancan ne ba mu ba. Sai ka zo kawai ka ce wani kuma shi ma. Kaga su shehuna suna wato gasa ne da manzon Allah, tunda manzon Allah ya tara ruwan alwalarsa an ɗauka an nemi tabarruki da shi, su ma sai suka riƙa kuskure baki suna ba mutane a nemi albarka. Kaga wannan ganganci ne. Wannan suna son su zama kishiyoyi gawa, suna son su yi takara da shi ko waye kuma zai yi takara da manzon Allah? Dan annabta ai zaɓi ne, ba wani ƙoƙarin ibada ba ne. Ka gani kawai dan mutum da ya yi ɗan rawani kuma ya riƙe sarbi mai ladanai, shi ma sai ce kuma zai alwala kuma a tara ruwan a sha. A ga wannan ya zama kuskure, Allah tsare. Da haka mu lura da wannan rawahul Bukhari, Imam Bukhari rawaito. A nan gurin mai za mu lura isari na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A aikace manzon Allah ya fifita wancan sahabi akan kansa kan abin da yana da bukatarsa. Tunda ya ce akhadha muhtajan ilaiha, amma tare da haka wancan sahabi ya zo ce ba ne ce an gama, sai je ɗauko ya bashi. Ina fata an fahimta.
Gaskiya ba ɗaya ba ne ba. Ba iri ɗaya ba ne ba malam. Akwai bambanci. Akwai bambanci. Amma duk dai na Bukhari ne.
Yanzu duk ba ku gane me nake nufi ba. Wai yanzu wannan yana yi, wannan yana yi, wannan yana yi, ni kuma zuciya ɗaya gare ni, mutum nawa zan fahimta? Ma'ana da na tsaya haka na yi shiru so nake in ji waye wa sauran su sallama ɗaya mana in ji. Yanzu kun ga duk ban san me kuka ce ba. Ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfi.
Salamu.
Na'am, wa alaikum salam.
Suna nufin siyakin hadisi ne inda ya zo a jere naka riwaya namu ya sha bamban.
Ya sha bamban. Wannan baya cutarwa, duk hadisi ɗaya ne. Wannan baya cutarwa, matuƙar ma'ana bata canja ba baya cutarwa. Bari in karanta nakun da yake wajen ku. An Sahal bin Sa'd radiyallahu anna imra'atan ja'at ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam bi burdatin. An gane ko? Anan gurin ja'at ila Nabi sallallahu alaihi wa sallam bi burdatin. Anan sai ce mansujatin. Fa qalat nasastuha bi yadayya li aksukaha.
Na'am.
Tace da manzon Allah na saka wannan tufafin da hannuna dai in tufatar da kai shi.
Na'am.
Shine nasajtuha, na saka ta biyadayya da hannayena li aksukaha. Fa akhadhaha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam muhtajan ilaiha. Fa kharaja ilaina wa innaha izaru. Sai manzon Allah ya fito yayi izar da wannan burda din, wato yayi kwarjalla da ita kenan. Fa qala fulanun, sai wane cikin sahabbai ce uksuniha ma ahsanaha, ka tufatar da ni wannan mana, ka tana da kyau kuwa. Fa qala na'am, sai manzo Allah ce to. Fa jalasa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fil majlis, manzo Allah ya zauna cikin majalisi da sahabbai zuwa wani lokaci. Summa raja'a, sannan sai ya koma gida. Fa tawaha, ya ninke ta, ya ninke wannan tufafin, linke abu ka kawo shi. Summa arsala biha ilaihi, sannan manzo Allah ya aiko ce a kawo wannan wani din. Fa qala lahum qawm, sai mutane suka ce da shi ma ahsanta labisa annabi sallallahu alaihi wasallam muhtajan ilaiha, baka kyauta ba, manzo Allah ya sanya wannan tufafi yana da buƙatar sa. Summa sa'altahu, sai kuma ka zo ka roke shi, wa alimta annahu la yaruddu sa'ilan, ka ko san manzon Allah Baya mayar da mai tambaya idan ya ce ba ni kaza. Faqala, sai ya ce inni wallahi ma sa'altuhu li albisaha, wallahi ba dan kwaɗayen sanya tufafin ne kawai sa na roƙi manzon Allah ba, inna ma sa'altuhu li takuna kafani, na tambaye shi ne ya bani dan ta zama likafani na. Qala Sahlu, Sahal ya ce fa kanat kafanahu, ƙarshe ko ita ta zama likafanin sa wannan burda. Wato wannan riwayar akwai ƙarin bayani a ciki, amma dai hadisin da yake. وعن ابي موسى رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم. An karɓo daga Abu Musa al-Ash'ari, Allah shi kare da a gare shi, ya ce manzon Allah ce innal ash'ariyina idza armalu fil ghazwi aw qalla ta'amu iyalihim bil madina jama'u ma kana indahum fi thawbin wahid thumma iktasamuhu bainahum fi ina'in wahidin bisawiyya fahum minni wa ana minhum, muttafaqun alayhi. Wannan hadisin an karɓo shi daga Abu Musa al-Ash'ari, Allah shi kare yadda a gare shi, ya ce innal ash'ariyina idza armalu fil ghazw, lalle mutanen al-ash'ariyun kabila ce a ƙasar Yaman ta Larabawa, daga cikin Larabawa da suke zaune a Yaman, sun kasance idza armalu fil ghazwi, idan buƙata ta kama su a cikin halin yaƙi, wato abinci aka rasa abinci ko aka rasa kayan guzuri suka yi karanci, aw qalla ta'amu iyalihim, ko abincin iyalinsu yayi karanci bil madinati, a unguwarsu a cikin Madina, jama'u ma kana indahum fi thawbin wahid, sai su tattara duk abin da yake tare da su a tufafi ɗaya, wato ai babbar shimfiɗa a ce kowa ya kawo ragowar gidansa da mai kaɗan da mai yawa. Sun maktasamuhu bainahum fi ina'in wahidin bisawiyya, sannan su raba shi wato a mazubi ɗaya daidai wa daida. Fahum minni wa ana minhum, suna wani ni nasu. To wannan kaga wani taimakekeniya ne suka tsarawa kansu suke yi, ko manzo Allah ya karfafe su akan. To idan ana tafiya guzuri yayi kaɗan, kila na wani ya ƙare, na wani saura mudu ɗaya, wani kuma yana nan da buhu ɗaya ko rabin buhu ko wani abu. To sai a ce to kowa ya kawo, idan ya kawo sai a haɗa kuma sai a raba. Ga kowa ya sake samu. Idan kuma ana zaune a gida ma unguwar da suke, a titin da suke, a kwararren da suke, haka suke. Idan abinci ya ƙare wa waɗansu, an san wani abincin gidansa ya ƙare, wani kila saura kwano biyu, wani saura kaza, wani kuma yana da saura buhu huɗu biyar a gidansa, sai a ce to kowa ya kawo. Da ya kawo sai a haɗa kuma sai a raba, a yi kasafi, kowa a bashi daidai yawan iyalinsa. To shikenan kowa sai ya tafi. Sai manzo Allah ce fa hum minni wa ana minhum, suna wani ni nasu ne. Ma'ana sai zanto wannan wata taimakekeniya ce ta juna da suke. Har yanzu a ƙasar Saudiya waɗansu ƙabilun na Larabawa sukan yi irin wannan, ko da yake su ba haka suke ta fuskar abinci ba, suna da asusu ne wanda ya shafi family gaba ɗaya, ko ya shafi 'yan unguwa ko 'yan ƙabila kaza. Kowa yana bayar da wani abu a wata, abin da ya yanke zai iya bayarwa gwargwadon samunsa. Ana tarawa an buɗe akawun guda, an sa waɗansu wanda za su riƙa sa hannu kuɗi su fita. To shi amfaninsa idan wata azal ta faɗawa wani daga cikin wannan za a kimanta me ya kamata sai a ɗauka a bashi. Idan wani ya yi wani abin da kafara ta kama shi ko ba zai iya yin kafara ba, sai a ɗauka daga cikin wannan a bashi. Idan wani ya yi kisa na kuri, a ce za a biya diya ta ya kaɗe wani da mota kuma an ce sai an biya diya, daga cikin wannan da suke ɗauka su biya. Har yanzu akwai irin waɗannan a wasu wurare. To sai kaga suna tara kuɗi masu yawa kuma suna warware matsalolinsu da dama na zamantakewar iyali kuma cikin rufin asiri ba tare da wata fallasa ta same su ba. To wannan al'umma idan al'umma tana da tsari za ta iya yin haka. Amma matsalar ka idan za ka yi wannan a ƙasar Hausa akwai wanda kullum sai ya kawo kuka a asusu. Ko ba ka ba? Kullum sai ya kawo kuka a asusu. Ana ta rigima. Za ga mutane ma kamar a ce transformer ɗinsu ta lalace ko kuma a falwaya ta faɗi, ana son a je a sai falwaya, a je a gona a kawo kuɗi, a gona a kawo kuɗi, sai ga wani ya ba da naira 50, wani ya ba da naira 100, wani ya ba da 200, wani ya ba da 1,000, ko da ke yan kaɗan ne. Dan kana son ka ji wanda ya fara zagi na cewa an cinye mana kuɗin mu, wanda ya ba da naira 50 shi ne zai fara zagi. Shi ka gani an zo an damfare mu, an ce don mu ba da kuɗin mu ko mu gota ba har yau. Naira 50 bai bayar. Kaga wannan ba za ka yi abin kirki da irin wannan. Yanzu kuma za ka tara wannan, wani ya san akwai wannan kuɗin zai je ta ƙarya ne.
Ya je ya kwanta a asibiti su haɗa baki da likita, ɓata garin likita ko ma'aikatan asibiti. A ce ai kwanansa 7 a nan, a rubuta bil. Kawai ya yarjejeniya da mai asibitin abin da yake so, idan an kawo su raba daidai. Ya zo muku yana ɗingishi da kyar, a ce ai na kwanta a asibiti kaza, a je a duba a gani, eh kwanansa kaza, ga bil an rubuto daga asibiti, to a karɓa daga cikin asusu sai a ɗauka sai a bashi. A incin da mutane suke ya wuce misali. Al'ummar mu gyaran ta wato ba ƙarami ba ne. Sai an yi kamar ayyaki idan kana so ka gyara wannan al'ummar.
Gaskiya.
Wallahi sai mutum ya yi kamar yayi yaki.
Gaskiya ne.
Al'ummar da kake faɗa dan ita, ka yi haƙilo dan ita, ka tayar da hankali dan ita, idan wani abu ya same ka akan wannan tafarki su za su koma daga wasu na ce shi ya jawo kai shi. Kuma da su suke yaki.
Wallahi.
Wa ya ce sai ya yi kaza? Wa ya ce ya ja da kaza? Banda al'ummar ƙasar Hausa ba inda za ga wannan a duniya. Armalu, abin da ake nufi da armalu faraga zaduhum, wato guzuri ya kare kenan, aw qarabal faraga ko ya kusa ya kare, shine idza armalu. Babu tanafus fi umur al-akhirah, babin da yake magana dangane da rigegeniya wajen ayyukan lahira ko cikin lamuran lahira. At-tanafus ko dai ka ce rige ko kuma ka ce gasa. Wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun, al-munafasatu wato gasa kenan. Babu tanafus, babin da yake magana akan yin gasa fi umur al-akhirah cikin lamurra na lahira, wal istikthar mimma yutabarraku bihi, da yawaita abin da ake neman albarkarsa. Ana son a yawaita duk abin da yake akwai albarka a cikinsa. Qala Allah ta'ala wa fi dhalika falyatanafasul mutanafisun. Ubangiji ta'ala ya faɗa a cikin littafin sa ya ce a cikin haka masu gasa su yi gasa, masu rige su yi rige, masu tsere su yi tsere a cikin neman lahira, a cikin neman gidan aljanna.
Na'am.
Wa an Sahal bin Sa'd radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam utiya bi sharabin fashariba minhu wa an yaminihi gulamun wa an yasarihi al-ashyakh فقال للغلام أتأذن لي أن أعطي هؤلاء؟ فقال الغلام لا والله يا رسول الله لا أوثر بنصيبي منك أحدا. فتله رسول الله عليه صلى الله عليه وسلم في يده. متفق عليه. An gane ko?
Na'am.
An karbo hadisi daga Sahal bin Sa'ad ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama an kawo masa abin sha, utiya bi sharabin, an kawo masa abin sha. Lafazin sharab na ɗaukan abin sha, wala Allah ruwa, wala Allah lemo, Coca Cola, Fanta, Sprite, duka ake kiransu sharab. An zo masa da abin sha, fa shariba minhu, sai ya sha. Wa an yaminihi gulamun, a damansa akwai yaro, wa an yasarihi al-ashyakh, a gefensa na hagu kuma akwai dattijai. Fa qala lil ghulam, sai manzon Allah ce da yaron, ata'azanu li an u'tiya haula, shin kai mai izini in fara baiwa waɗannan kafin ka? Wato sai wannan ya nuna in zaka mika abu ga mutane tattare da kai, waɗansu a dama waɗansu a hagu, wa ya fi cancantar ka fara baiwa? Na dama. Na dama ya fi cancanta. Amma sai manzo Allah ya ga na daman yaro ne, nan wurin ga manya. To tunda haƙƙinsa ne sai ce ka mi izini in fara ba su. Kaga haƙƙinsa ne. Tun kafin wani menene asusun yara na UNICEF ko wace ce asusun yara na majalisar ɗinkin duniya, ƙarshen kare haƙƙin yaro ke. Yaro ne fa ga dattijai, manzo Allah ce ka yi izini in ba su. Fa qala al-ghulam, sai yaron ya ce la wallahi ya rasulullahi, ce a a ban yi izini ba, wallahi ban yi izini ba ya manzon Allah, la uthiru bi nasibi minka ahadan, babu yadda za a yi rabona na wajenka in fifita wani akan sa, ba zai yi ba. Fatallahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi yadihi, sai manzon Allah ya ɗora wannan kofin a hannun yaron ya ce sha, in ka rage kuma ka ba su. Tallahu bi ma'ana wada'ahu ke. Muttafaqun alayhi. Imam Nawawi lalle yana da fiqhu. Hikimar kawo wannan babi bayan wancan babin, a can an yi maganar isari, wa yusiruna ala anfusihim. Me yasa a nan yaron bai yi isari ba? Saboda abin ya shafi lahira. A can ana yin isari ne a me? A babin da ya shafi duniya, bukatu na duniya, amma duk abin da ya shafi neman albarka da neman lahira, to a nan kana fifita kanka ne sama da kowa. Ina ba za mu fahimta. Da haka kana cikin sahun gaba, ka samu wuri musamman a irin damar liman ɗin nan, Ko mahaifinka za ka ba shi waje ka ce kai koma sahun baya ko kuma ka tsaya, wanne yafi? Ka tsaya. Dan ba a yi isari cikin al'amuran lahira. Idan yana so da sai riga zuwa, ko ba haka ba? An kawo ruwa kana jin kishirwa, an kawo abinci kana jin yunwa, ga wani shi ma yana jin yunwa, ga wani shi ma yana jin kishirwa, to a lokacin ka fara da kanka da ka ba su, wanne yafi? Ka ba su shi. Dan cikin lamarin duniya ake isari, amma cikin lamarin lahira babu isari. Wannan rige ake yi. Shi yasa manzo Allah ce da kun san abin da ke cikin sahun gaba da abin da ke cikin kiran sallah, da ba ku yadda ba kullum wane yana sahun gaba ko kullum wane shi zai kiran sallah, da sai dai a riƙa ƙuri'a, yau wane ya gobe wancan ya jibi wane wane, saboda ladan yana da yawa. A shi kaga rige ake yi, rige ake cikin shine wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Ina ga mun bambance tsakanin wannan. Kaga da ya kawo wancan babu sai ya kawo wannan babu. Gashi yaron kuma ya amfani da kalmar isari, la usiru bi nasibi minka ahadan, ba zan fifita kasan da nake da shi a wajen ka in fifita wani da shi ba a madadin kaina, ba zai yi ba. Kaga sai nuna wannan isar ana yin sa ne a babin duniya, ba a babin lamarin lahira.
Wanda ya kawo maka mutane da ya inda abinci kaza.
A ibda bi nafsika, sai ka ce masa yayi bayani me ibda bi nafsika take nufi. Ibda bi nafsika me take nufi? Ibda bi nafsika tana nuna halaccin ka fara da kanka, amma da ita da isari wanne ya fi lada?
Isa.
Ba da idan kake yin isari kai zunubi? Ba kai zunubi ba. Law bada'ta bi nafsik sahih, ba haramun kai ba, amma idza atharta ghayraka ala nafsik fa hadha fadlun mink. Ina fata an fahimta. Sannan galibin abubuwan da ake isari za ka ba abu ne na kullum kullum ba, amma ibda bi nafsika kuma wannan abin da na me na kullum kullum.
Jazakallah.
Tallahu bitta'i musannati fawq, ay wada'ahu, wato sai ya dora wannan abu a hannunsa. Wa hadha al-gulam huwa ibn Abbas radiyallahu anhu. Wannan yaron da ake magana kansa cikin hadisi, Imam an-Nawawi ya ce Abdullahi dan Abbas ne, Allah shi kare da. Wa ana Abi Hurairah radiyallahu an عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: بينما أيوب عليه السلام يغتسل عريانا فخر عليه رجل جراد من ذهب. An gane ko?
Na'am.
فخر عليه رجل جراد من ذهب فجعل أيوب يحثي في ثوبه، يحثي في ثوبه، فناداه ربه عز وجل: يا أيوب، ألم أكن أغنيتك عما ترى؟ قال: بلى وعزتك، ولكن لا غنى بي عن بركتك. رواه البخاري. An gane ko? Wannan hadisi an karɓo shi daga Abu Hurairah, Allah shi kare da gare shi, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: bayna Ayyub alaihi salam yaktasilu uryanan, yayin da annabi Ayyub alaihi salam yake wanka babu tufafi a jikinsa, kharra alaihi rijlu jaradin min zahab, sai ga wani gungu na fari na zinariya sun faɗo a kansa. Gungu guda shine rijlu jaradin, ai jama'atu jarad ke min zahab, na fari, fari na zinariya sun faɗo kansa. Faja'ala Ayyub yahsi fi thawbihi, sai annabi Ayyub ya rinka ɗauko tufafinsa yana nema ya kife su kar su tashi. Zinari. Fanadahu rabbuhu azza wa jalla, sai ubangijinsa ya kiraye shi mai girma da buwaya, ya ce: ya Ayyub, ya kai Ayyub, alam akun aghnaytuka amma tara, shin ban wadatar da kai ba ga barin wannan abin? Ma'ana na wadatar da kai da ba sai ka buƙaci wannan abin na zinari ba. An gane ko? Malamai suka ce wannan baya nufin zargi ga annabi Ayyub alaihi salam. A Ubangiji subhanahu wataala na yin munajati da shi ne, yayi magana ya san ansa da zai bashi, ba wai dan bai sani ba, dan ya zama karramawa ga annabin Allah. Munajati yake so yana magana, shi kuma yana ba da ansa. An gane ko? Kuma bari ka shi kuma ansa da zai ba. Kala bala, ya ce eh ya Ubangiji, ka wadatar da ni ko shakka ba.
Wa izzatika, ina rantsuwa da izzarka da buwayarka, ka wadatar da ni. Walakin la ghina li an barakatika, amma ba zan iya wadatuwa ba daga albarkarka. Ma'ana ko ka bani wani abu, to kuma zan iya roƙon ka ƙara mun, zan iya roƙon ka ƙara mun daga nan gurin har ranar tashin kiyama. Ma'ana ba laifi ne ba in na nema a wurinka, laifin shine in nema a wajen waninka. Sannan ba laifi ne ba in na nema a wurinka, laifin shine in sarrafa wannan abin ta hanyar da ba bauta gare ka ba. Annabin Allah ko in ya nemi dukiya zai kashe ta cikin abin da ke sabon Allah? Kaga zai kashe ta cikin abin da yake aikin da'a. Saboda haka kwaɗayin annabawa akan dukiya ba shine kwaɗayin gama garin mutane akan dukiya ba. Gama garin mutane za su so dukiya, kila su kashe wajen yawa Allah da'a, kila su kashe wajen saba masa. Amma annabawa duk abin da ya shigo hannunsu na dukiya hankalinsu baya kwanta sai sun raba. Su ba burin su dama su tara ba, a'a su samu su kashe, su samu dan wani, wannan shine burin su. To kaga wannan kar wani ya kafa hujja da shi wajen aibata annabin Allah cewa ashe su ma suna son kuɗi, ashe suna son duniya. Ka sai da aka samu jahilai wanda ba sa fahimta addini sosai, da ya karanta hadisin a hagungunce sai tafi da shi a haka, ba zai kalli abin ta ina son duniya daban, a ina ƙoƙarin neman kuɗi daban, ina son duniya kuma daban. Annabawa suna ƙoƙarin su samu kuɗi, idan sun samu kuma su kashe wajen ayyukan alkhairi. Manzon Allah ya yi sallah, bayan ya yi sallah ya yi sallama, sai sahabbai suka ga ya fita da sauri ya shiga gida, irin abin da ya wuce al'ada. Da ya dawo ya ga sun damu ko wani abu ya faru ne, sai ya ce na tuna ne akwai wata dukiya da take ajiye a gida, ban riga na yi bayanin yadda za a raba ba, sai na tuno. Da haka ne maza na je na faɗa, ai maza a kasafta a bawa wani, a bawa wani, a aika gidan wani. Har sai da aka raba sannan hankalinsa ya kwanta, sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan shine matsayin annabawa alaihi wasallam. Ina ganin lokaci ya ja, sai mu dakata a nan gurin ko abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah shi ba mu lada. Wanda muka yi kuskure kuma Allah ya shafe mana. Assalamu alaikum. Wannan na tambaya mai hukuncin yin sallah da gilas. Ya halatta. Dan mutum ya yi sallah da gilas a idansa ba komai a kan shi. Wannan yana maganar bai sallar magariba ba, ya zo masallaci ana sallar isha'i, ya zai isha'i sannan daga baya zo ya magariba? A ga ka'ida magariba za ka yi, ba za ka yi isha'i ba sai bayan ka tabbatar ka yi magariba. Don haka a nan gurin ko dai ka biye su a yi isha'i tare da kai da niyyar kai nafila kake, idan an gama sannan ka tashi ka yi magariba ka yi isha'i, ko kuma ka bi su su za su yi isha'i, kai kuma kana da niyyar yin magariba a cikin zuciyarka. To a nan tun da adadin raka'o'i sun bambanta, shine malamai suka ce idan an yi raka'a uku kai sai ka yi zaman ka, kana nan zaune a haka har liman ya kammala raka'a ta huɗu, ya zauna ya yi tahiyya ya yi sallama, sannan ka yi sallama bayan sa. To ka samu magrib kenan. To sai ka tashi ka yi isha'i. Wannan ya ce gaskiya ne akwai gashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da hularsa a gidan tarihi a Taki? Mutanen Taki ɗin nan fa akwai khurafiyun da dama a cikinsu, masu camfe-camfe da ƙarairayi galibinsu, ba abu ne da yake da gaggawar a gaskata su ba, bayan ba mu da sassara ta tarihi ingantacciya a kai. Sun sha kawo wani lokaci su kawo hoton riga, wani lokaci kwanaki in shi amma sun kafa hoton takalmi sandal, suka ce wai takalmin manzon Allah ne. Ana barna da yawa wato mutane. Wannan su ne tambayoyin da ke hannu, ba wata tambaya.
Assalamu alaikum.
Na sai wata takarda guda ɗaya za a karanta ta daga ƙarshe.
Akramakallahu.
Ina jin ka.
Kamar mutum ne ya manta bai sallar isha, sai da washe gari ta yi, wata isha ta zo kenan bayan an yi da sallah sai tuna bai sallar.
Bayan an yi
Bayan an yi sallar isha washe gari, an yi ni gaba ɗaya, to sai tuna bai sallar isha jiya.
Sai tana da cewa jiya bai yi sallar isha'i, kamar yanzu bayan an yi isha'i din yau sai tana jiya bai yi isha'i. Abin da Zai tashi ya wannan isha da ita kadai, ba sai ya maimaita wannan sallolin guda biyar.
Assalamu alaikum.
Na.
Malam, tambayar da nake da kace ya halatta mutum ya ci da kafiri. Misali kamar naman layya, kana da abokin aikinka wanda yake ba musulmi ba, za ka iya ɗauko masa naman layyan?
Za ka iya bashi, tun da naman layya ana iya yin sadaka da shi, ana iya kyauta da shi. Za ka iya bashi a ɓangaren da ka ware don kyauta.
Ko da ka manta bayan ka yi sadakar da na kyautar da na sadaka, sai daga baya sai kuka zo gidanka da shi, sai ka ɗauko ka ba shi, ba laifi?
Ban gane ba. A cikin wanda ka ajiye za ka ci a gida?
Eh.
Ya halatta.
Assalamu alaikum.
Na, wa alaikum salam.
Malam, mutum ne bako ya zo shi gari, da kuma da ya zo sai ya ɗan daɗe haka yana sana'arsa, har ya samu yarinya da ya aura a wannan gurin da ya zo. To bayan ɗan wani lokaci sai ya tafi koma garinsu da zimmar zai je dawo. To kuma shiru shiru ya dawo, shiru bai dawo ba. Kusan shekara ɗaya biyu da yana bugo waya amma suna gaisa da iyali, kuma daga baya sai ya daina. Har kimanin shekara 4 kenan yanzu. Shi bai sake ta ba kuma sannan ɓoye mai ke buga ya daina bugowa yanzu. Saboda haka ba san halin da ake ciki ba. To sai ne yan uwan suka rubuta ko gaiba za a mata wai ta kai wani lokaci wai a yi abin to me ana.
A kotu za ta je. Irin wannan ba fatawa take warware ta ba, kotu. Duk matar da aka nemi mijinta aka rasa ina yake a duniya sai ta je kotu. Kotu na iya kashe auren ta ba ta takarda. Amfanin shigar kotu, kaga idan aka ba ta takarda za ta zo ta yi idda, tana da hujjar ta yi idda, idan ta yi idda kuma ta yi aure. Wannan idan ya dawo daga baya kaga shi ya jiyo. Kuma a nan wurin dama shi ya kamata cewa akwai wani lokaci da sunan addini sai mutum ya je nema aure sai a ce ai tunda dai musulmi ne ana ganin shi yana sallah shi kenan a bashi, ba za a yi cikakken bincike ba. Yana da kyau a binciko usul na mutum, gidansu, yan uwansa, danginsa. Ba wai dan a gane yana da usuli ko baya da usuli ba. Ai muhimmancin shi ne dai idan irin wannan ta faru. Yanzu shi ya zo ya saje cikin yan uwa, ya zauna a gari an san shi, aka ba shi aure, kuma ba wanda ya san garinsu daga ina yake. Yanzu kuma ya zo ya tafi shi garinsu da sunan ganin gida, tun yana yawa waya har ya daina yawa waya shekara 4 ko ba labari, to ba a san ma wani gari ba ne ballantana a ce. Kaga wannan matsala ce. Da haka lalle lalle idan za a bayar da aure a rinka tantancewa, ba wai hikimar tambayar iyaye dan a gane in masu kuɗi ne a bashi, in talakawa ne a hana shi, ba wannan ne muhimmi ba. Muhimmi a san cewa dan wani gari ne, dan wani gida ne, ya ƴan uwansa suke, in ya tafi ba a gan shi ba ina za a je, in ta Allah ta kasance a kan shi ya mutu kuma sun haihu da wannan yarinyar ina za a kai 'ya'yan zuwa suke da wakilcinsu. Wannan shine a gane wannan a cikin rayuwa. Amma muna da sakaci dan da mutum ya zo wani lokaci da sunan addini mukan fahimci addinin mu ba daidai ba. Kawai komai sai mu fassara shi ai ba komai, ai dan uwa ne, ai dan uwa ne. To ai da mu ce ba dan uwa ba ne ba, can muka daga ina yake. In mun ce ba dan uwa ba ne ba abokin adawa ne shine za ku ce mana dan uwa ne. Mu ba wanda ya ce ba dan uwa ba ne ba. Daga ina yake shine magana. Shi kuma ya bayani. Shi kuma duk dan adam abin da ake so kar ya ɓoye garinsu, kar ya ɓoye gidansu. Me na ɓoyewa a ciki? Duk mutane ɗin fa daga annabi Adam suke. Ban ga dalilin da wani zai ce ni ban ga dalilin da zan ɓoye garinmu, in ɓoye mahaifina, in ɓoye yanayin rayuwa ta na taso aka yi ba mai yawa. Wannan ya zama kawaici da gidajenci. Ya kamata ka faɗi gidan ku karara, ni ɗan gari kaza ne, ku je ku tambaya ku ga gidanmu, ku ga dangi na, ku ga ƴan uwana. Wannan shine magana. Duk wanda ya san ka kar a yi wata sai ya san garinmu. Abu ne mai sauƙi wannan a cikin rayuwa. Za ka samu hutu mai yawa kai kanka. Ko mutane sai su mu'amalance ka da kima. Amma idan kana wani ɓoye-ɓoye, kana wani ɓoye-ɓoye a ce ina ne, a ce ai daga ƙasar Katsina. To ƙasar Katsina a ina? Faɗa mana mu ji mana. Mali ko wace ce, Sabana ko Safana take ko Jibiya ko ina ne ƙasar Katsina ai tana da faɗi. Ce wannan sai kai shi daga ƙasar kaza. To kaga mutum yana wannan ɓoye-ɓoyen da ba ka faɗa mana wani gari ne, kila shi baya so kana ce garin su ƙauye ne. To sai me? Garin su kowa ma ƙauye ne daga baya ya zama birni. To.
Assalamu alaikum. Karamakallahu. Da Allah ingancin wannan amin a cikin sallama. Idan misali mutum ya zo ya samu da assalamu alaikum, ya ce amin wa alaikum assalam.
A ba a faɗin amin, kawai wa alaikum assalam haka manzo Allah ya nuna mana. Duk wanda ya ce assalamu alaikum zaka ce wa alaikum assalam ko wa alaikum assalam wa rahmatullah, amma ba maganar amin a ciki.
Assalamu alaikum.
Na wa alaikum assalam.
Me matsayin zaman makoki da ake yi?
Kai yau ka fara zuwa karatun nan ne kai ba.
Shekaran jiya ba mun yi magana zaman makoki ba. Zaman makoki ba ya da asali cikin addini, al'ada ce, al'ada ce tsaba, ba ya da asali cikin addini. Na.
Assalamu alaikum. Malam, wai me dalilin da zai sa mutane idan mutum ya shiga sahun gaba ko ba shi da hula, sai a rinka fidda shi, a ɗauko wani wanda yake sahun baya mai hula a sa shi?
Haka Abdullahi dan Mas'ud ya rinka yi. Inda sahabi ne cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya zo sahun gaba ya ga ya cika, sai ya duba ya ga wanda ba kan shi ba hula, sai ya cire shi a ciki sai ya shiga. Kamala ake buƙata. Manzo Allah ce li yalini minkum ulul ahlami wan nuha. Ma'abuta kamala da hankali su ya kamata a sahun gaba. Kanka ba hula kuma ina kamala take? Tsakaninka da Allah gobe da aka ce ana kiranka a fada, zaka je kanka ba hula? Kuma shi kenan kuma sai ka zo sahun gaba inda za ka yi munajati da Ubangiji kanka ba hula. Ai da an ce kai waje ba ai laifi. To wannan shi da abin da ba na goyon baya. Waɗansu masallatan wasu suna ajiye huluna ne. Suna nan stand by a cikin masallaci. Saboda haka da mutane sun shigo da an ga wanda baya da hula sai a mika masa ya sa. Idan ya gama sallah kuma ya ajiye ta. To wannan daidai yake da masallacin yan mata a jami'ar Bayero, wanda akwai hijabai a ciki a rataye. Duk wanda ta shigo za ta yi sallah sai ta rataye hijabi, in ta yi ta saka leta ba a nan gurin ta ci zanzaro ta fita abinta. To kaga wannan bai taimaka ba, ina ga bai taimaka ba sosai. Ya kamata a kwadaitar da mutum ya zama cikin kamala ɗin ko yaushe. Ai a ce ya kamata mutum ya zama cikin.
Akaramakallahu. Akaramakallahu. Akaramakallahu.
Na.
Akwai wani malami wanda yake cewar wai duk mutumin da ya sallah ba shi ba hula a kansa. Har yake kwansa wani jafa'i cewar zunubin wani idan sallarsa ta karɓi wanda yake ba hula, to wai zunubinsa Allah ya ɗora masa a kansa.
Wannan ƙarya yake.
Wallahi.
Ku yi haƙuri da nace ƙarya yake. Wani ya ce wai idan mutum ya yi sallah kansa ba hula wai sallar ma ba za ta karɓu ba.
Eh, shi haka yake nufi.
Wannan ƙarya yake, ƙarya ce cikin addini. Kuma wanda ya nuna maka ba malami ba ne, jahili ne.
Wai ta ma idan
Wai da ya ce idan ko har sallar ta karɓu to shi zunubin wannan mutum a ɗora masa. Wannan jahilci kenan. Jahilci. Wannan kai ma kai kanka kai istighfari da kace masa malami. Ba malami ba. Na.
Ina da tambaya ina da tambaya ne akan matsalar wannan hadisi na hadisin nan na cikin Bukhari wanda Manzo sallallahu alaihi wasallama ya je ma amminsa talqin lokacin da zai Abu Talib lokacin da zai wafati.
Eh? Bismillah mana. Eh? Ya je wawa. Eh. Eh.
To akwai kwanaki na so in rubuto maka matsala haka amma ba karanta ba malam.
Saurara, saurara.
Akwai mashakil guda uku da na gani a ciki wanda na kasa fahimtar su.
Su ne me?
Na farko, ayar da Allah ta'ala da hadisin ya nuna da Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa wallahi la astaghfiranna laka ma lam unha anka aw kama qal, sai yake cewa fa anzalallahu ta'ala ma kana lin nabi wal ladina amanu ay yastaghfiru ila al. To a nan sai nake ganin cewa wannan ayar tana cikin suratul Tauba, kuma suratul Tauba madaniya ne. Sannan kuma
Wannan bayanin duk na yi shi a cikin Kitabut Tauhid.
na
Na yi shi gaba ɗaya warwaransa a kan wannan matsalar ma kana lin nabi mai alaƙar ta da mutuwar Abu Talib. Tunda Abu Talib ya mutu a Makka. Suratul Tauba ko madaniya ce. Ina jin duk na yi wannan bayanin. Ina ga mu daina dawo da abubuwan da sun riga sun wuce a baya. In dai wannan gabar ce mun gama da ita. Sai ta biyu.
Sannan sai kuma ta biyu, muna karatu a Ahkamul Jana'iz da kai, aka nuna kamar wajen talqinin muhtazir ɗin nan, sai dai shi mai talqini din ya ringa faɗar a ainihin la ilaha illallah din, ba zai ce ka ce qul la ilaha illallah. To a ciki shi kuma sai na ga Annabi alaihi salatu wasalam ya ce a'a, a cikin babu talqinul muhtazir.
Ni na faɗa haka sai ka bai talqini ce. Ai ni a babun talqini ma gaba ɗaya na yi ta mun yi ta kawo hadisai da suke cewa za a ce mutum ya ce. Ai mu raddi ma muka yi ga wannan, sai dai in baka halarci karatun ba. Amma mu raddi ma muka yi ga waɗanda suke cewa wato ba za ka cewa mara lafiya ce la ilaha illallah ba, wai sai dai ka yi ta faɗa ko ya ci sa'a shi kuma ya ɗan tafka daga bakin ka. Ai in dai ka halarci karatun raddi ma muka yi kan wannan. Raddi ma muka yi akan wannan.
To ni a yanda na fahimta sai na fahimci kamar hakan ake faɗa.
A to sake je ka nemi kaset ɗin ka sake bi.
Na.
Je ka nemi kaset ɗin ka sake bi. Lalle ka fahimci kuskure idan ka yi wannan.
Na.
Dan mu raddi ma muka yi akan su. Sai ta uku.
Matsala ta uku ɗin, kamar Cewar gashi wannan kamar ya zo gargaran mutuwa kuma Kuma an ce ba a karɓar
A bai zo gargara ba. Bai zo gargara ba, yana cikin hankalinsa. Mutumin da ya zo gargara ba ya cikin hankalinsa. Dan gargara me ka fahimta a gargara?
Shine kamar mutumin da ya
Kamar ya rage sauran minti 10 mutum ya mutu, ai ba ita ce gargara ba. Gargara daidai lokacin da mala'iku sun zaro rai din. Baki ya buɗe, ido ya kafe, ya kalli sama, ita ce gargara. A wannan lokacin ma mutum baya sanin ma me yake cewa galibi. To ba a wannan marhala ake ba. A marhalar da ake kafin ya kai wannan wurin. Eh. Kaga bai ci karo da wancan ba. Na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Dangane da yanayi na damina da ake haɗa sallah magariba da isha haka. To tana da wani lokaci ne da aka keɓe lallai sai wannan lokacin ya zo tukunna za a yi ko kuwa?
Matukar sallah din, matuƙar an zo za a yi sallah din ga ruwa, za a iya haɗa sallah. Kar ku manta fa ja'izi ne idan aka yi yayi daidai, ba ta aka yi wajibi ne sai an haɗa ba. In muka ce za mu yi magarbar mu koma mu sake fitowa ruwa na duka mu yi isha'i, ya halatta. Ina ba ta mun fahimci wannan.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam, aure ne na bazawara aka yi. To ita wannan bazawarar mijin da ya sake ta ta fito daga gidan da ta fito. To ashe wai tana da kwantaccen ciki yayin shekara 2. To kuma malam,
Shekara nawa?
Shi kuma wannan mijin wanda yake so ya aure ta bata masa bayani ba a aka yi wannan auren. Sai daga baya kuma wai ya motsa sai take gaya masa. Malam, me matsayin wannan auren?
Idan an ɗaura aure da ciki ya zanto yanzu babu aure kenan. Ka ɗaura aure da ciki to an yi kuskure kenan. Yanzu kawai rabuwa za su ta tafi gidansu shi kenan. In ta je ta haihu shi kenan ta gama wannan. Sai kuma ta yi istibra'i na saduwa da mijin da ya ta, sannan sai a zo a sake sabon ɗauran aure. Wannan shi ne.
To ma
Sannan ni abin nan ni har yanzu ban yarda da wannan abin da Hausawa suke cewa wani kwantaccen ciki, ni wallahi ban yarda da shi. Kuma likitoci sun yi shiru sun ƙyale. Kaga ya kamata a samu likitoci su yi bayanin wai ciki ɗin nan yana kwanta ya ɓuya har a yi shekara 2 sannan sai kawai ya fito kwantaccen ciki. Ni ban yarda da wannan. Wallahi ban yarda da wannan. Kawai dai dabara ce ake yi yawanci, ko kila mace ta je ta samu ciki ba wurin mijin farko ba sai a ce ai kwantacce ne ko wani abu makamancin haka. Ina ga abin yana buƙatar nazari, yana buƙatar bincike a likitance. Mu dai a shari'a ban ga abin da ya nuna ma akwai wani kwantaccen ciki ba, ban gan shi ba.
Assalamu alaikum.
Abubuwan suna buƙatar gyara. Ina ga ku yi haƙuri haka dan dare ya yi. Wannan yana cewa saboda yanayin damina me zai sa waɗansu karatutukan ba za a mayar da su ba masallacin Umar ibn Khattab tun da yana da girma? Ai mutum yana yin karatu ne inda jama'a suka nema. Masallacin Umar Khattab ba su taɓa neman in je in yi karatu ba. Ni ko ba zan je ba in ce zan je in yi karatu. Duk inda na je na yi karatu to nema na aka yi in je in yi. Ko ba haka ba? Nan masallacin al'ummar masallacin nan suka same ni, dan haka na zo muke karatu. To ni inda duk aka neme ni to kenan an kimanta abin da za ka yi. Wannan ya fi daɗi. Amma haka mutum ya je cusa kai. Jama'a sun sha rubuto irin wannan takarda, ban taɓa karanta ba shi ne. Wannan ma'ana dai wani abu ne da bai shafe ni ba, ya shafi hukumar masallacin Umar bin Khattab, amma ni bai shafe ni ba. Su ya kamata a je a tambaya game da wannan. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Da Allah bari in ajiye kyamara. To.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، الله أكبر، الله أكبر، لا إله
Daidaita haɗa kafaɗa, daidaita ciki da waje. Allahu akbar. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم.